الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على النبي الكريم القائل: إن من الناس ناسا مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس ناسا مفاتيح للشر مغاليق للخير، فطوبى لمن جعل الله مفتاح الخير على يديه، وويل لمن جعل الله مفتاح الشر على يديه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallamar musulunci da godiya mai tarin yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan tauhidi da tsantsance ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nisantar da mu daga shirka da kafirci da munafirci. Allah ta'ala ya nisantar da mu daga bid'a. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah haɗa kan al'ummar musulmai akan addininsa. Allah haɗa kanmu akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah nisantar da mu rarrabar kai. Allah ta'ala ya ba mu ji da biyayya ga shugabanninmu. Allah ta'ala ya nisantar da mu aƙida ta fito na fito da shugabanni. Muna roƙonsa ya azurta mu da ilimi mai amfani da zurfin ilimi cikin addini, ya nisantar da mu daga waɗanda suke sa rigan maluma alhalin ba malamai ba ne. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayinka salihai, ka sanya mu daga cikin waliyanka, kar ka sa mu zama waliyan shaidan. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka ka azurta mu da shiriya, ka sa shiriyar mu tana cikin littafinka, wato mu ɗauki abin da ke cikinsa na shiriya mu yi aiki da shi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kada ka sa mu yi watsi da wannan littafi, littafi mai albarka, littafin Alqur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Yan uwana masu albarka, a cikin shirinmu wadda za mu fara shi a wannan majalisi mai taken Mafatihul Khairat, mabuɗan alkhairi. Mafatihul Khairat zai zo muku domin ya isar da saƙonnin Allah a cikin littafinsa ta hanyar ɗaukan darussa da saƙonni daga ayoyin Alƙur'ani. Mafatihul Khairat zai shiga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rinka zaƙulo wasu mabuɗai na alkhairi yana yaɗa su cikin al'umma, da fatan mu san waɗannan mabuɗai, sa'an nan mu sa su a cikin rayuwarmu, mu yi rayuwa ta musulunci, mu yi aiki da waɗannan mabuɗan, mu buɗe wa kanmu ƙofofin alkhairi a addinance, ƙofofin alkhairi ta ɓangaren duniya, mu amfana. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ta riƙa amfana da waɗannan ƙofofi da aka yaɗa su cikin al'umma. Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Ibn Majah ya ruwaito shi a cikin sunan ɗinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai a cikin mutane akwai wasu mutane, inna minan nasi nasan mafatiha lil khairi maghaliqa lishar. Wato kullum aikin su shine buɗe ƙofofin alkhairi ta ɓangaren addini da kuma ƙofofin alkhairi ta ɓangaren duniyar mutane. Suna bubbuɗe waɗannan ƙofofin, suna shiga, suna ƙoƙarin kuma nuna wa mutane waɗannan mabuɗai na alkhairi domin kowa ya shiga, domin ya samu alkhairin duniya da lahira. To a cikin mutane akwai mutanen da aikinsu shine bubbuɗe ƙofofin alkhairi. Sa'an nan a cikin mutane akwai kuma mutanen da aikinsu koyaushe shine buɗe ƙofofin sharri wa kansu da al'umma domin su shiga, sa'an nan su jagoranci mutane zuwa ga haka, kamar yadda Allah ta'ala da yake bayani akan ɗaya daga cikinsu sai yake cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Allah ta'ala yake cewa shi Fir'auna yana jagorantar mutanensa a matsayinsa na jagora, amma kuma sai ya gangarar da su zuwa ga wuta. Allah ya ce tirda wannan gangarawa da ya yi da kuma yadda ya zama sanadin gangarawa mutane da yawa cikin fushin Allah da azabarsa. Allah ya kiyashe mu haka. Don haka a cikin mutane akwai mutanen da koyaushe aikinsu shine buɗe sharri wa kansu da al'umma. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fatuba liman ja'ala Allahu miftahal khairi ala yadai. Madalla. Sa'annan kuma wani ni'ima, wata ni'ima a cikin aljanna ta tabbata ga wanda Allah ya sanya mabuɗin alkhairi yayi ta buɗe shi wa kansa da al'umma, mabuɗin ya zama yana hannunsa. Ya ce kuma kwarin azaba ya tabbata, fushin Allah da azabar Allah sun tabbata, wailun liman ja'ala Allahu miftaha sharri ala yadai. Duk mutumin da ya zama shine silan samuwan wani sharri a cikin al'umma, to shi kuma kwarin azaba ya tabbata masa, kamar yadda wancan kuma wato wata ni'ima da kuma jin daɗi da zama ƙarƙashin wata bishiya a cikin aljanna wadda ake samun natsuwa da jin daɗi da walwala a cikinta ya tabbata ga wanda Allah ta'ala ya sanya mabuɗan alkhairi a hannunsa. To a taƙaice jama'a, akwai malumanmu na addini waɗanda suka yi rubuce-rubuce a jiya da yau. Daga cikinsu akwai malamin nan shahararre Muhammad bin Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi, wadda ya rayuwarsa a ƙarni na 12, ya kuma rasu a farkon ƙarni na 13 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya rasu ne a shekara ta 1206, shekara ta 1206, kuma shine ya wallafe wallafe da dama. To cikin abin da mabuɗan alkhairi zai yi, ya samo mana ɗaya daga cikin littattafansa wadda bai shahara a irin ƙasashenmu waɗannan na Afirka ba. Lallai cikin wallafinsa da dama da Allah ta'ala ya sa musu albarka da alkhairi kuma suka yaɗu a gidan kusan kowane musulmi mai ƙoƙarin tabbatar da tauhidin Allah, mai ƙoƙarin rayuwa akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shahararren littafin nan mai babi 67, Kitabut Tauhid allazi huwa haqqullahi alal abid. Kitabut Tauhid allazi huwa haqqullahi alal abid. Wannan littafi ya shahara, ya yaɗu, ya zama mai albarka mai tarin yawa, kuma yana nan a kowace islamiyya, yana nan a kowane gida. Littafi kamar yadda muka ambata mai babi 67. To ɗaya ne daga cikin wallafe-wallafensa wadda a ciki ya gaya mana, wato ko ya ilmantar da mu tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya. Ya fi tarkizi akan wannan tauhidin, tare da cewa ya tattauna akan sauran nau'uka na tauhidi, tauhidu ar-rububiyya da tauhidul asma wa sifat. Wato littafi ne su kutum yayi shi a babin tauhidu al-ilahiyya, kaɗaita Allah cikin ayyukan bayi, cikin bautan da bayi suke yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin wallafensa da suka shahara kuma suka zama mabuɗan alkhairi ta ɓangaren addini a cikin al'umma, akwai littafinsa shahararre Kashfu Shubuhat. Littafin Kashfu Shubuhat da yadda malamai suka yi ta hidima ga wannan littafi, har ma a wannan zamani ɗaya daga cikin malumanmu, Allah ta'ala ya masa albarka, Allah ya saka masa dukkan alkhairi, Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, yanzu ya kai darasi na wajen 300 a cikin wannan littafi da kuma sharhin wannan littafi. Asali ya ɗauki sharhin da shehin malami Salihul Fauzan ya yi, yana bibiyan wannan sharhin daki-daki a cikin wato program ɗinsa mai matsakaicin zango, ba mai dogon zango ba. To amma alhamdulillah, littafi ne da yake da albarka, littafi ne da yake ƙara tabbatar da mu akan tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, yake kuma nisanta mu daga kaucewa haka ɗin da rungumar wasu abubuwa na shirka cikin ƙuduri ko zance ko kuma ayyuka. Sa'an nan kuma shubuhohin irin waɗannan mutane wadda suke bin tafarki na shirka, malamin ya tattara su sai ya yaye musu kallabi. Shi yasa ya sanya wa littafin Kashfu Shubuhat, littafi mai yaye shubuhohi. To a taƙaice malamin ya yi wallafe-wallafe da yawa a ɓangaren tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dunkule tarihin wato Zadul Ma'ad da Ibn al-Qayyim yayi, ya sanya masa Mukhtasaru Siratir Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi ma littafi ne takaitacce mai kamar shafi 160 70 haka, wadda yana da albarka, ana ta amfana da shi. Cikin littattafan wannan malami masu albarka akwai littafin nan mai suna Al-Usulu Thalatha, Thalathatul Usul, wato tuwasa, tushe-tushe, ginshiƙai guda uku wanda ya zama wajibi mutum ya san su, ya rayu a kansu, saboda asali ma a kansu ake tambaya wa bawa a cikin kabarinsa. Tushe guda uku, al'usulu thalatha, wato su ne ma'rifatul abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu, ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wato bawa ya san ubangijinsa, bawa ya san mahaliccinsa, bawa ya san majibincinsa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kage mu, yake juya lamarinmu, yake umartar mu da mu rinka bauta a gare shi, kada mu bauta wa wani wanda ba shi ba. To mutum ya san wannan shine tambayar da za a fara yi wa bawa a cikin kabarinsa bayan ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in Allah ta'ala ya sa bawa ya san haka din a rayuwarsa ta duniya, kuma ya rayu akan haka har ya mutu akan haka, to tabbas ko da bai haddace amsan tambayoyin kabari ba, Allah zai masa tawfiqi, kamar yadda yake cewa yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Cewa Allah yana ba da sabati da tabbatar da harasa da tabbatar da mutane akan tabbataccen zance wadda shine la ilaha illallah. Duk mai imani to Allah yakan tabbatar da shi akan wannan lamari, in dai asalin imani na gaskiya yi a ƙwaryar zuciyarsa, to Allah ta'ala zai masa taufiki ya rayu akan haka ya kuma mutu akan haka. Allah ta'ala daga rahamarsa baya sa ka rayu, baya sa ka gamsu da wannan kalma ka fara rayuwa a kanta, sa'an nan kuma ya juya maka a gabar Mutuwarka. A'a, Allah zai baka sabati ka tabbatu a kanta har ka mutu a kanta. In ka ga wanda ya rayu a zahiri akan wannan kalma, sa'an nan ya zo mutuwa kuma ya zama bai yi gamdakatar ba, bai dace ya mutu akan la ilaha illallah ba, to dama Allah ya san akwai wata ɓoyayya a zuciyarsa, bai yi imani managarci, imani ingantacce, imani na gaskiya ba. Don haka sai Allah ya sa wannan abin ya zo ya masa tasiri a ƙarshen rayuwarsa. Amma duk wanda Allah ya sa ya fahimci wannan lamari, ya rayu a kansa, to har ƙarshensa, kamar yadda yake cewa yuthabbitu Allahu allazina amanu, duk wanda suka yi imani to Allah yana ba su sabati a wannan rayuwa ta duniya, wa fil akhirah, da kuma a lahira, tun a cikin kabari da kuma bayan an fito daga kabari, a lokacin da za a gargada mutane zuwa ga samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da yardarsa da aljannansa, a gargada wasu kuma zuwa ga fushinsa da azabarsa. Allah ya kiyashe mu. To Allah ta'ala yana yin haka a duniya, yana yin haka a kabari, yana yin haka kuma a ranar lahira. Kuma tambaya ta farko ma'arifatul abdi rabba, tambaya ta biyu ma'arifatul abdi dina, bawa ya san addininsa. Kuma addinin mu dai shine addinin musulunci, in ka san shi ka rayu a kansa. Sa'an nan kuma na uku shine ma'arifatul abdi nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ce bawa ya san annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya masa farin sani, saboda shine farin jakada da Allah ta'ala ya turo shi domin mu san ababen da Allah yake so, mu san ababen da Allah ya yarda da su, mu san ababen da Allah baya so, mu san ababen da Allah bai yarda da su ba, domin mu guji aikata su, mu guji furta su, mu guji kudurtar su, mu yi rayuwa rayuwa ta musulunci. To in Allah ya sa bawa ya yi farin sani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai muhimmanci a wurinsa, a'a, karanta hadisai da sakonnin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Alkur'ani da cikin hadisansa ya zama abu ne mai muhimmanci a wajensa, ya rayu akan wannan lamari, to idan aka zo za a masa tambaya akan ubangijinsa, za a masa tambaya akan addininsa, za a masa tambaya akan annabinsa, kuma Allah zai bashi taufiki, zai bashi dacewa, sai ya ba da amsa yadda ake buƙata kan waɗannan tambayoyi. Don haka wannan malami shine wallafa wancan littafi shahararre wanda yana gidan kowane Ahlus sunna wal jama'a, yana gidan ko yana makarantar kowanne Ahlus sunna wal jama'a. Littafi ne da Allah ya sa masa albarka. Kuma wannan malami mujaddidi ya rayu ne kamar yadda muka ambata tare da wato Uthman ibn Fodi, shehin malami a wannan ƙasa tamu, Uthman ibn Fodi. To sai Allah ya sa albarka a cikin wallafe-wallafensa. Amma kasancewan shi wannan littafi da na ɗauko mana, wanda Mafatihul Khairat zai bi ta kansa a wannan majalisi namu da izinin Allah da sauran majalis, wanda kuma ga ɗaya daga cikin sharhinsa, littafi ne da har sharhin bai wuce shafi 27 ba, asalin littafin bai wuce shafi wato 3 ba. Sunansa shi kuma Al'usulu Sitta. Wancan Al'usulu Athalatha wanda ya shahara, to wannan ma muna fatan Allah ta'ala ya shaharar da shi saboda abin da ya kunsa na saƙonni masu tarin alkhairi, wato tuwasa guda shida, tushe-tushe guda shida, rukunai guda shida, ginshiƙai guda shida wanda addinin Allah ta'ala ya ginu a kansu, banda waɗancan da muka ambata ginshiƙai guda uku: bawa san ubangijinsa, bawa ya san wato addininsa, bawa ya san annabinsa. To kuma a cikin guda uku akwai waɗannan ababe guda shida wanda Allah ta'ala ya yi ta nanata su, ya yi ta magana a kansu a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi salo na ubangijinsa a cikin sunnarsa, a cikin zantuttukansa, a cikin hadisansa, a cikin ayyukansa, ya ƙara tabbatar da waɗannan al'amura guda shida wadda ya zama wajibi mu rayu rayuwar musulunci, sa'an nan mu rayu akan waɗannan tuwasa, akan waɗannan ginshiƙai guda shida. Da fatan Allah ta'ala ya rayar da mu a kansu ɗin, ya fahimtar da mu su a matakin farko, ya rayar da mu a kansu, ya kashe mu a kansu. Gabanin mu shiga littafin sosai, ba laifi mu san waɗannan wato ginshiƙan guda shida a dunkule, sai kuma mu rinka ɗaukan kowanne daga cikinsu muna kawo shi, muna tabbatar da shi, muna kawo ayoyin da suka tabbatar da shi, muna kawo hadisan da suka tabbatar da shi, sa'an nan kuma muna kawo abin da yake kishiyantarsa. Abin da yake kishiyantarsa shi ma mu kawo ayoyi da hadisai da suke nuna wannan shine kishiyan wancan din. Wannan Allah ta'ala ya nemi mu san shi, mu rayu a kansa. Wannan kuma Allah ta'ala ya nemi mu san shi, sa'an nan kuma wato mu nisance shi. Saboda kowanne daga cikin waɗannan tuwasa, tushe tushe guda shida, to fa an mana umarni da tabbatar da shi, an kuma hane mu sifantuwa da abin da yake kishiyantarsa. Don haka ga waɗannan ginshiƙai guda shida a matsayin wato a taƙaice a matakin farko, gabanin mu ɗauke su mu bi su dalla-dalla. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora. Don haka sai mu ce Mukhtasarul Usuli Sitta.
Wannan littafi mai albarka, malamai sun yi sharhinsa, sun muhimmanta shi, sun nuna mana muhimmancinsa. Cikin malaman da suka yi sharhinsa akwai Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ta'ala ya masa rahama. Akwai kuma wani malami daga cikin malumanmu na wannan zamani, wanda shi kuma har yanzu yana da rai, wadda shi ne wannan sharhin da na nuna muku, sunansa Dr. Haitham ibn Muhammad Jamil Sarhan, wadda ya ɗauki littattafa da dama, ya bi wani tsari na jadwala, tsari na tebulin ɗin sharhi, domin in ya maka abin haka a cikin tebul tebul na sharhin abin da yake so ya sharhi na waɗannan ƙananan littattafai, sai ya taimake ka wajen fahimtansa fahimta da kyau. Da ya kalli littafin nan Kitabut Tauhid, wadda muka ce yana da babi 67, to sai ya ce waɗannan babi 67 ɗin duka in ka kalli manufofinsu za ka ce suna kai su komo ne cikin al'amura 10. Tun daga babin farko har babi na biyar a cikin Kitabut Tauhid suna nan ne a matsayin kamar muƙaddima na wannan littafi, tunda littafi ne da malamin kawai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, Kitabut Tauhid wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai yi muƙaddima kamar yadda aka saba, wato yin muƙaddimomi a littattafa da dama ba, irin matashiyan nan da malamai suke farawa da shi. Yace Bismillahir rahmanir rahim, Kitabut Tauhid wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sai ya shiga wannan babi, sai babin da ke gabansa, sai na uku, sai na huɗu, sai na biyar. To waɗannan babuka biyar ɗin farko dukansu sun zama kamar matashiya ne. Sa'an nan sai wasu babuka kuma bayan waɗannan, su kuma suna magana ne akan abin nan da zaka ce masa tafsirut tauhid. Menene hakikanin tauhidi, tafsirin tauhidi, bayanin tauhidi, wajen babi bakwai. To sai kuma wasu babi 10 sha kaza, sai babi 20 da kaza, sai babi kaza, haka dai babi 70 da 67 gaba ɗayansu suna kaiwa su komo ne cikin manufofi guda 10. In ka gane su zai zama ka fahimci Kitabut Tauhid kyakkyawan fahimta. To haka a irin wannan littafi shi ma, tunda wannan ɗin sharhinsa ne, ya ce Mukhtasarul Usuli as-Sitta, ya fara da su, ya gaya mana cewa ga kowane asali ga kuma abin da yake kishiyantarsa. Na farko dai al-ikhlasu wa bayanu diddihi wa huwa shirk. Littafin a cikin ginshiƙan nan guda shida, abin da ya fara da shi, ya fara ne da bayani akan ikhlasi da tauhidi, tsarkake ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, da tsantsanta Allah cikin manufa, da tsantsanta Allah cikin soyayya, da tsantsanta da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala cikin girmamawa, da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da yin ibada tsantsa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da an haɗa shi da kowa ba, ta yadda zahirinka da baɗininka zai zama duka ya tafi bai ɗaya, kuma duka kana nufan Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice al-ikhlas wa tauhid, Allah ta'ala ya yi ta maganganu a kansu a cikin ayoyi, ko a ce a cikin mafi yawan Alkur'ani, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya tabbatar ko ya yi wannan bayani a cikin Madarijus Salikin. Mafi yawan Alkur'ani ya zo ne da wannan al'amari, ya zo da al'amarin al-ikhlasu lillah da kuma tauhidullahi azza wajal, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin bautarsa, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin ayyukansa, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin sunayensa da sifofinsa. Sa'an nan kuma ya zo da bayanin kishiyarsa, shine wato shirka, shine kafirci, shine riya, shine wato manyan shirka da ƙananan shirka. Don haka wannan shine asali na farko wanda zaka samu Qur'ani yayi ta nanata wannan lamari. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da bayani da aka yi ta maimaita shi ta fiskoki daban-daban akan wannan lamari. To wannan shine ginshiki na farko, wato al-ikhlasu wa tauhid wa bayanu diddihi wa huwa shirk. Asali na biyu, al-ijtima'u fi din wan nahyu an tafarruqi fi. Al-ijtima'u fi din wan nahyu an tafarruqi fi, wato ƙoƙarin haɗe kanmu a cikin addini, ya zama mun tafi bai ɗaya, al'ummar musulmai mun tafi tsintsiya maɗaurinki ɗaya a cikin al'amuran addini, mu haɗa kanmu, mu rungumi Alƙur'ani, mu rungumi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mu yadda mu rarraba, kada mu yadda mu rinka samun saɓani da zai kai mu zuwa ga rarraba a cikin addini. Lallai saɓani, a ce ni na fahimci wannan aya kaza, kai ka fahimci waccar nafsin ayan da wani abin da ya saba da nawa, wannan abu ne da zai iya aukuwa tsakanin mutane saboda iliminsu ya bambanta. Wanda ya fi ilimi sai kaga ya fi ƙarancin saɓawa daidai, ya fi kasancewa tare da daidai a cikin yawa-yawan matsaloli. To amma a ce in mun fahimtar mu ta saba, in ka duba tafsirin aya guda ɗaya a cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari, Ka duba ta a cikin tafsirin Ibn Kasir, ka duba ta a cikin tafsirin Qurtubi, ka duba ta a cikin sauran tafsirori, sai ga ana kawo maka mabambantan zantuttuka wajen fassara wannan aya. Amma kuma sai ka samu da dama daga cikin nau'ukan waɗannan saɓani abin da malamai suke kiransa ikhtilafu tanawwu ne. A taƙaice abu ne da yake da misalai da yawa. Wannan da ya tashi sai ya kalle shi ta wannan nau'in, wancan ya kalle shi ta wancan nau'in. Wannan misalin zai iya fadawa cikin faffaɗar ma'anar aya, wancan misalin shi ma zai iya fadawa cikin faffaɗar ma'anar aya. Irin wannan saɓani dama kwata-kwata ba zai kai zuwa ga abin da ake kiransa at-tafarruq, ya rabe kan mutane a cikin al'amarin addini ba. Don haka akwai irin wannan nau'i na saɓani, ba matsala a kansa. Don haka ana neman dai al'umman musulmai su haɗu akan wannan addini. Shara'a lakum min addini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Abinda ake ki shine mutane su zama suna tafarruki, suna rarraba kansu a cikin al'amura na addini, a ce wannan ya ɗauki wani layi ya yi hannu riga da wancan. Shine kuma ake samun firak, ƙungiyoyi daban-daban wadda fahimtocinsu ya zama tun daga tushen addinin ne. Wannan ya kauce daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu a kai, ya ɗauki wani layin daban, ya bauɗe wa addinin Allah. To shine abin da Allah ta'ala ya yi hani. Kuma Allah ta'ala dama ya yi umarni, yake cewa na shar'anta maka irin abin da na shar'anta wa annabawan da suka rigaye ka, Annabi Nuh. Shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, abin da Allah ya wasici wa Annabi Nuh, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, irin abin da aka shar'anta maka ya Muhammad shine abin da Allah ya wasici wa Annabi Nuh, shine abin da Allah ya wasici wa Annabi Ibrahim, shine abin da Allah ya wasici wa Annabi Musa, shine abin da Allah ya wasici wa Annabi Isa alaihi salam. Ga kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, gaba ɗayan annabawan Allah ya ce an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, ku yi ƙoƙarin tsayar da addini, kada ku samu rarraba a cikin addini, kar ku samu rarraba a cikin addini. Don haka rabuwar kai abin kyama ne, haɗa kai a cikin musulunci abu ne wajibi. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Haɗin kai baya tabbatuwa sai in mun yi riko da igiyar Allah, mun yi riko da littafin Allah, mun yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama akan hakan za mu haɗa kai, ba akan son zuciyata ba, ba akan son zuciyarka ba, ba akan son zuciyan wancan ko wancan ko wancan ba. A'a, mu dawo mu haɗe kanmu akan kyakkyawar fahimta na ayoyin Allah da kuma sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kenan a matakin farko idan muka zama muna tsarkake Allah da bauta, muna nisantan kishiyar haka, to sai mu yi ƙoƙarin haɗa kanmu mu dukkan mu musulmai akan wannan lamari, kada mu rarraba. Shine tushe na biyu. Tushe na uku, haɗin kai tabbas ba zai tabbatu ba sai in akwai ji da biyayya ga shugabanni. As-sam'u wa ta'atu li wulati al-amri. Ya zama shugabannin da Allah ya ba mu, shugabannin musulmai, ya zama muna ji muna biyayya matuƙar abin da suka umurce mu biyayya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba saba masa ba. In kuma aka samu sun umurci mutane da wani abu na saban Allah, sai a ce a nan din ba za a musu biyayya ba, amma ba za a fice kuma daga biyayya wa shugabannin musulmai ga abin da suka yi umarni na daidai ba. Sai a ce a wannan gaba sawun giwa ya taka na raƙumi, Allah ya yi umarni da kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kaza, sai aka samu wani shugaba daga cikin shugabanni a wani zamani daga cikin zamannai ya yi umarni da wani abin da ya zama sabanin wancan, sai mu ce ba za mu bi shi ba, za mu bi Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. A sauran ababen da ya yi umarni kuma sai umarninsa ya dace da shari'ar Allah, nan kuma za mu masa wato biyayya. Kenan kishiyan ji da biyayya da aka nemi mu yi aiki da shi a cikin addini, kuma Allah ya ta nanata shi a cikin Alkur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta nanata shi a cikin hadisai, kishiyan haka shine al-khuruju wal isyan, shine fito na fito da shugabanni da kuma saba musu ga abin da ba sabon Allah ba. Za mu ji ayoyi da hadisai da suke bayani akan haka idan mun zo dalla-dalla kan waɗannan al'amura. Kenan ginshiki na uku shine ji da biyayya ga shugabannin musulmai da kuma wato rashin fito na fito da su ko ficewa daga da'ar su, matuƙar ba wai sun yi umarni da a saba wa Allah ne subhanahu wa ta'ala ba. Na huɗu daga cikin waɗannan tuwasa guda shida shine lallai Qur'ani cike yake fal, haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cike suke da bayanul ilmi wal ulama, bayani akan haƙiƙanin ilimi, bayani akan haƙiƙanin malamai na Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan wal fiqhi wal fuqaha, su wane ne faqihai masu zurfin ilimin addini, suwa menene kuma haƙiƙanin wato zurfin ilimin addini din, wa didduhu, sa'annan Qur'ani da sunna a cike suke da bayanin kishiyan haka, shine man tashabbaha bihim wa laysa minhum, Wane ne ba malami ba amma ya sa rigar malamai? Wane ne ba mai zurfin ilimi ba amma ya yi rawanin malamai wa kansa? Don haka wannan shi ma za mu ji ayoyi da hadisai da suke bayani akan haka, sai mu san wane ne malaman da za mu ɗauki addini daga gare su. Ku san malamanku. Tushe na biyar shine bayanu manhum awliya'ullah wa didduhu awliya'u shaitan. Qur'ani cike yake da bayanin su wane ne waliyan Allah, su wane ne kuma waliyan shaitan. Wannan shi ma za mu ji bayani a kansa. Asali kuma na shida, tushe na shida a cikin wannan littafi al-usulu sitta shine talabul huda min alkitabi was sunna. Mu zama muna ɗaukan shiriyar mu, muna neman shiriyar mu ne daga Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu zama muna laluben gaskiya ba a Qur'ani da sunna ba. Wasu sun ɓace musamman a shekarun baya, sai ya zama Qur'ani gaba ɗaya ana karatunsa ne don a samu albarkar karatun nasa, ba a ƙoƙarin fahimtar saƙon da ke cikinsa. Bayan kuma yana cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wal yatadhakkaru ulul albab. Ko a irin wannan ƙasar tamu, alhamdulillah, da malaman sunna suka bayyana, shine fa aka komo zuwa ga fahimtar da tafsirin Alqur'ani, aka yi Suratul Azhan, aka yi tarjama ma'anonin Alqur'ani. Allah saka Mala Abubakar Mahmud Gumi. To shine fa aka dawo musamman a cikin azumi ake ta ƙoƙarin neman shiriya daga littafin Allah. Haka kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ta bin su, Bukhari da Muslim da sauransu. Kishiyan haka kuma shine watsi da Qur'ani, watsi da sunna, ya zama ana neman shiriyan a wani gun daban. To a taƙaice wannan shine bayani akan wato waɗannan tuwasa guda shida da wannan littafi zai yi ta bayani a kansu. Muna roƙon Allah mana jagora, Allah fahimtar da mu addininsa, Allah kuma ya sa mu rayu akan waɗannan ginshiƙai guda shida. Allah ya saka wannan malami da dukkan alkhairi. Sai ku biyo mu a darasi na gaba domin mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.